Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a yau da duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin wasanni da za a fafata, musamman a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila da gasar La Liga ta ƙasar Spaniya. Yayin da a gasar Serie A ta ƙasar Italiya ma dai muna ɗauke da wasu jerin bayanai dangane da gasar, inda abubuwa tuni suka fara ɗaukan ɗumi a wannan gasa ta cin kofin Serie A ta ƙasar Italiya nan ma dai. Waɗannan jerin manyan gasanni. A wannan ƙarshen mako dai za a fafata wasanni daga sassa daban-daban a waɗannan manyan gasanni. A yayin da tuni dai muka ga jerin bayanai na ci gaba da fitowa dangane da waɗannan jerin wasanni da za a fafata, ko shakka babu. A gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila dai a wannan mako ma akwai jerin wasanni masu ɗumi, kama daga karawar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool a filin wasa na Anfield, wanda wannan wasa shine zai kasance wasan farko da za a fafata a ƙarshen wannan mako. Yayin da kuwa a wato ranar Lahadi akwai babban karawa tsakanin Manchester United da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Kazalika ma dai muna ɗauke da bayanai dangane da jerin wannan karawa da za a yi tsakanin Manchester United da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Kazalika Manchester City za ta kai ziyara wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Wolves a filin wasanta, inda ita kuwa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Fulham za ta karɓa kuncin kunce za ta dangana filin wasa na Stamford Bridge ne, za ta dangana filin wasa na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Tottenham kai afuwan, dan ganin sun tunkari junansu kuma sun barje gumi. Inda dai in ka kalli teburin gasar ajin Premier daidai wannan lokacin, za ka ga cewar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Tottenham da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Fulham tazaran maki 2 ne kacal tsakanin jerin ƙungiyoyin gabaki ɗaya daidai wannan gabar. Muna ɗauke da jerin bayanai dangane da waɗannan wasanni da za a fafata. Kazalika a gasar La Liga ta ƙasar Spaniya, bayan tuntuɓe da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ta kafin tunkarin wasanni a gasar cin kofin Super Cup ta ƙasar Spaniya, a daidai wannan gabar dai Real Madrid din a halin yanzu za ta dawo taka lida bayan rawar da muka ga ta taka a karawar da ce da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Villarreal. Kazalika ma dai Barcelona, wanda ita ma ta casa abokiyar karawanta a gasar cin kofin Copa del Rey, za ta dawo fafata wasanni a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Shin yaya kake gani a gasar cin kofin Serie A ta ƙasar Italiya, rawar da Victor Osimhen tare da Ademola Lookman suke tara takawa jerin ƙungiyoyinsu, za su ci gaba da taka wannan rawa ne ko akwai wani alaman tambaya da kake gani a ƙarshen wannan mako? Yayin da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atalanta za ta tunkari Juventus, ita kuwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Napoli za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon kafa ta Spezia a gasar ta cin kofin Serie A ta ƙasar Italiya. A daidai wannan lokaci dai, bayan wannan sharan fage da muka yi, mu dangana cikin bayanin gadan-gadan. A inda a halin yanzu za mu faro ne daga gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, tunda daga nan ne ɗaurayen namu ta fara. A gasar Premier ta ƙasar Ingila dai, da misalin ƙarfe 1:30 agogon Najeriya, ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Liverpool za ta karɓa kuncin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham a filin wasa na ƙungiyar ta Liverpool na wato Anfield. Wannan wasa dai a matakai daban-daban a halin yanzu mutane suna ganin cewa kamar wasa ne na tsakiyar teburi, wanda ba a kaman shekarun da suka gabata ba, inda ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool da Chelsea a kodayaushe idan suna taka leda, mafi akasarin lokuta zai kasance wasan da ke tabbatar da jerin kungiyoyi da za su ci gaba da fafutukan neman shiga wato gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai a kaka mai kamawa, ko ƙungiyoyin da ke yunkurin lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Amma ba sai dai a daidai wannan gabar labarin ya canja, bayanin gabaki ɗaya sauya dangane da waɗannan jerin kungiyoyi gabaki ɗayan su, ko shakka babu. Idan ka dubi teburin gasar, zaka ga cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ta nitse can ƙasa. Liverpool ma ta ɗauki hanyar nitsewa tunda tana kusan mataki na tara ne a halin yanzu. Hakan ya nuna cewar jerin ƙungiyoyin guda biyu a halin yanzu ƙalubale suke fuskanta. Chelsea dai har yanzu bata yi ƙasa a gwiwa ba. Tana kasuwa, tana ci gaba da cefanen 'yan wasa bayan ɗaukan ɗan wasan Mudryk akan kuɗi euro miliyan 100. A halin yanzu ya tabbata cewar Noni Madueke nan ba da jima ba shi ma zai zama mallakin ƙungiyar ta Chelsea, ko shakka babu, inda zai bi sahun jerin 'yan wasa da suka cefano, yayin da tun bayan wato ɗaukan mai horaswa da yake ƙungiyar a halin yanzu Graham Potter, Chelsea ta cefano 'yan wasa tara, yayin da shi ko Todd Boehly tun bayan shigarsa wannan ƙungiya ce fano jerin 'yan wasa 14 a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a daidai wannan lokaci, in kaɗa da Christopher Nkunku gabaki ɗaya. Kaga kuwa suna kashe kuɗi, ko shakka babu, kusan fan miliyan 450 da wani abu. Tuni dai bayanai suka fara fitowa dangane da ƙungiyar ta Chelsea na cewar wataƙila fa hukumar gasar cin kofin duniya, ko in ce hukumar ƙwallon kafa ta duniya FIFA, za ta kalubalanci ƙungiyar ta Chelsea tare da dakatar da ita, yayin da bayanai da ke ci gaba da kai kawo, kuma da zarar mun samu tabbaci dangane da wannan bayani za mu kawo maka bayanan a ciki. Amma halin yanzu karawar ƙungiyar ta Chelsea da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool tabbas wasa ne mai matuƙar muhimmanci, musamman wa ita ma ƙungiyar ta Chelsea a daidai wannan lokaci wanda take ci gaba da nutsewa a cikin teburin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Graham Potter dai akwai jan aiki a gabansa, ko shakka babu, kamar yadda muka sani. Kuma karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool a iya cewar babban dama ne a garin, tunda a wannan kakar Liverpool din ma ƙalubale take fuskanta. Gabaki ɗaya abubuwa suna ci gaba da rincaɓe mata ne, matsalan yau daban na gobe daban, yayin da ɗan wasa Darwin Nunez yake ci gaba da samun damammaki a gaban raga yana barin su.
Dan wasa Darwin Nunez dai a wannan kakar a gasar ajin Premier shine dan wasan da ya fi barin damammaki, kuma a tarihi dan wasa Robin van Persie shine dan wasan da a kakar wasa guda ya fi barin damammakin zira ƙwallo, dama 25 Van Persie ya bari a shekarun da suka gabata, inda shi ko dan wasa Darwin Nunez ya zuwa yanzu fa rabin kakar wasa kawai aka yi har ya ɓarar da kwallaye 15. Kaga ko wataƙila yana iya yin 30 tun da a halin yanzu ne aka raba kakar, ko shakka babu. Ga kuma abokin wasansa Muhammad Salah, wanda shi ma a daidai wannan gabar yana ɗaya daga cikin jerin 'yan wasa da suka barin damammakin zira ƙwallo, inda ya barin damar zira ƙwallo har guda 12 tare da ƙungiyar ta Liverpool, ko shakka babu. Za dai mu jira mu ga bayanin yadda za ta kasance a wannan kara tsakanin ƙungiyar ta Liverpool da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, wanda duka waɗannan jerin kungiyoyi ƙalubale suke fuskanta a daidai wannan gabar a wannan gasa ta ajin Premier ta ƙasar Ingila a daidai wannan lokaci. Za mu jira mu ga yadda wannan kara zai kasance, kuma za mu jira mu ga wace ƙungiya ce za ta zarce abokiyar karawanta dan ganin cewa ta samu ta inganta abubuwa a wannan kakar. Bayan karawar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, ina ga dai jerin manyan kungiyoyi kam Crystal Palace da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle United ne za su fafata, inda Crystal Palace fa a wannan kakar a iya cewar wataƙila cin jarasin da ta samu ta da Manchester United da ya farfado mata da kwarjininta na zira kwallaye, amma dai ko shakka babu akan takarda ba haka bayanin yake ba. Newcastle United kuwa a iya cewar a wannan kakar tana ɗaya daga cikin jerin ƙungiyoyi da ke ci gaba da taka rawar gani a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, ko shakka babu. Za mu jira mu ga karawar ƙungiyar ta Newcastle United da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Crystal Palace a daidai wannan lokaci a filin wasa na Selhurst a daidai wannan gabar. Mu tsallake wannan bayani, ranar Lahadi ƙarfe 3 ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Manchester City za ta barje gumi ne da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Wolves a wannan kara da za su yi. Manchester City za ta kudura a ranta bayan wannan gagarumin nasara da ta samu akan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham. Dan an tafi hutun rabin lokaci Tottenham ta zira kwallaye biyu tana kan gaba a wannan karawa da suka yi. Amma bayan hutun rabin lokaci da aka dawo, ƙungiyar ta Manchester City ta farfado kuma ta nuna wa duniya cewar har yanzu fa da sauranta, kuma za ta iya fafutuka na ganin cewar ta lashe gasar ajin wato Premier ta ƙasar Ingila. Wanda mun ga yadda irin Riyad Mahrez irin rawar da ya taka a wannan kara tare da sauran jerin 'yan wasa, inda bayan karkare wannan wasa mun ga mai horaswa Pep Guardiola yana nuna takaicinsa ga magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Manchester City a filin wasa na Etihad da kuma 'yan wasansa, wanda ya bayyana cewa duka fa ya kamata su farfado na ganin cewa sun ba da ƙungiyar ƙwarin gwiwa kamar yadda ya dace. Pep Guardiola da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City kenan a daidai wannan gabar, wanda za ta kudura a ranta idan har ta doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Wolves a filin wasa na Etihad, za ta rage tazarar da ke tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal zuwa maki 2. Kuma kwantan ƙungiyar ta Arsenal da Manchester City ne, in har Manchester United ta dage ta kwaci wani abu a wannan kara da za ta yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, Manchester City a iya cewa ta dawo cikin jerin kungiyoyi da ka iya lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, ba ma wai fafutuka ba, tunda mun san Manchester City ko a wani lokaci mafi akasarin mutane har yanzu ba su amince cewa ƙungiyar ba za ta iya lashe gasar ajin Premier ba, duk da tazaran maki 5 a halin yanzu da ke hannunsu bayan wato rage wasa da suka yi tsakaninsu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, ko shakka babu. Za dai mu jira mu ga wannan karawar Manchester City da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Wolves, wanda za ta yi duk iyayenta kamar yadda na san Manchester City ƙarƙashin jagorancin Pep Guardiola na ganin cewa ta karɓo na aba wannan wasa kuma ta raba ƙungiyar ƙwallon kafa ta Wolves da wani maki yayin da take hankoron saman teburin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila a daidai wannan gabar. Manchester City da Wolves bayan sun kara, sai babban wasa a ƙarshen wannan mako da misalin ƙarfe 5:30 a gasar ta Premier ta ƙasar Ingila. Filin wasa na Emirates ƙarfe 5:30, Manchester United tare da mai horas da ita Erik ten Hag da kuma mai horaswa Mikel Arteta wato da Arsenal za su karɓi bakuncin ƙungiyar ta Manchester United. A shekarun baya bayanan da suka gabata, ko in ce a bayan shekaru ma gabaki ɗaya da suka gabata, idan aka yi maganar karawar Manchester United da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, abu da yawa zai zo kanka. Za ka tuna lokacin da Manchester United ta doki Arsenal da ci 8-2. Za ka tuna lokacin da Arsenal ɗin ta dangana filin wasa na Old Trafford ta doke Manchester United ta lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Za ka tuna lokacin da magoya bayan Manchester United suka yi murna a daidai gabar da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal suka ba da yabon girma wa ƙungiyar ta Manchester United tare da ɗan wasa Robin van Persie kakan wasa guda bayan bayar Arsenal. Ƙungiyar da ta lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, kamar yadda ka sani, ana musu wato guard of honor a turanci, ana girmama su saboda irin rawar da suka taka. Tare da Van Persie aka ba wa magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ta Manchester United wannan dama suka yi murna. Zaka tuna abubuwa da dama. Karawar Manchester United da Arsenal a filin wasa na Old Trafford ya ɗan wasa wato Ruud van Nistelrooy ya barin bugun da kai sai mai tsaron gida. 'Yan wasan Arsenal suka nuna jin daɗin sa karar a fili, har wasu ma kusan dukansa suka yi. Ko a iya cewa sun ma rake shi a wannan karawa da Manchester United ɗin ta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Zaka tuna lokacin da Manchester United Ta doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, ta kawo ƙarshen jerin wasanni 49 da ta shafe ba tare da an doke ta ba a gasanni gabaki ɗaya. Waɗannan tarihi gabaki ɗaya, idan aka yi maganar Manchester United da Arsenal, dole su zo ranka. Amma abin da ya faru a baya-bayan nan, karawar United da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal a filin wasa na Old Trafford, shine abin da aka fi cece kuce akai a halin yanzu tsakanin magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal da magoya bayan Manchester United a daidai wannan gabar. Idan ka dubi wannan wasa da ya faru karan farko, Arsenal ta kasance ba tare da ɗan wasa Thomas Partey ba, wanda a iya cewar shine ɗan wasan da aka gina ƙungiyar a tattare da shi. Kuma babu shi a wannan karawa. Manchester United da mai horas da ita Erik ten Hag suka yi amfani da damar da suka samu. Dan kaga akwai gibi daban-daban a wannan karawa da Manchester United ta da ƙungiyar ta Arsenal, inda United ta ɗauki damar makinta ta wato kwanta a gida, in ta samu ƙwallo ta cilla Marcus Rashford, suka je suka zira ƙwallo uku, suka doke Arsenal da ci 3-1. Erik ten Hag ya aikinsa a wannan wasa, ko shakka babu. To a ranar Lahadi, Erik ten Hag zai kasance ba tare da ɗaya daga cikin fitattun 'yan wasansa ba, Casemiro, wanda aka ba katin gargaɗi a karawar da Manchester United ta yi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Crystal Palace, wanda wannan katin gargaɗi shine katin gargaɗi na biyar da ƙungiyar ta Manchester United ɗan wasan ta Casemiro ya karɓa a wannan kaka ta ajin Premier ta ƙasar Ingila. Kuma in dai karɓi katin gargaɗi guda biyar, dole ne ka rasa karawan wasa guda ɗaya da ƙungiyar ka za ta yi na gaba a gasar ta Premier ta ƙasar Ingila. Babu Casemiro a cikin tawagar Manchester United, wanda bayan wannan kati da aka bashi ma, cikin minti kaɗan mun ga jerin 'yan wasan Manchester United din wanda suka nuna rashin jin daɗin su da mai horaswa Erik ten Hag, wanda ina ga wannan abu yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya sa kan 'yan wasan United din ya ɗan ɗauke kaɗan, wanda hakan ya bada dama wa Crystal Palace ta warware wannan ƙwallo. To gashi dai babu Casemiro ga baki ɗaya, amma fa kada ka manta, mai horaswa Erik ten Hag yana ɗaya daga cikin masu horaswa masu ilimin ƙwallo a kansu, wanda sun san yadda za su dinga juya abubuwa, su gauraya abubuwa na ganin sun ba abokan karawansu matsala. Ba a bar Mikel Arteta a baya ba, shi ma ko shakka babu yana ɗaya daga cikin masu horaswa wanda a wannan kakar ya nuna iyakar iyawansa. Don akwai lokacin da Declan Rice ya furucin cewar ƙungiyar ta Arsenal, bayan karawar da suka yi, mai horaswansu yana aiki da yawa, wanda tim din ya bayyana cewar, ko ƙungiyar a turance kai afuwan, ya bayyana cewar ƙungiyar ana horas da ita da yawa, wanda hakan ya sanya ake fuskantar ƙalubale idan an zo karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Gashi yanzu suna da jerin 'yan wasan su baki ɗaya. Bukayo Saka na nan, dan wasa Gabriel Jesus ne kadai baya nan, yayin da ɗan wasa wato wanda suka ce fano da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brighton, Trossard, wanda shi ma halin yanzu da yiwuwar zai iya taka wannan wasa, duk da cewar ban ga wasu bayanai da ke fito a halin yanzu dangane da makomarsa na taka wannan leda ba. Trossard ya dangana Arsenal kan kuɗi fam miliyan 21 bayan ƙungiyar ta Arsenal ta rasa yunkurin da ta yi na ɗaukan ɗan wasa Mudryk, wanda tana ganin wannan ɗan wasa shine zai mai gurbin Mudryk a cikin tawagarta na ganin ya ci gaba da tallafa mata. Duk da cewa shekararsa 27, ina ganin ƙungiyar ta Arsenal ta yi dabara da ta ce fano dan wasan da ya san gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, kuma ba zai ɗauki lokaci na ganin ya fahimci abin da ake buƙata wannan gasa ba, sakamakon cewar ya san gasar. Shirin tunkarar Manchester United, Arsenal tana da duk wani ɗan wasa da take buƙata, amma alaman tambayan anan shine, idan baka manta, Manchester United ta fi raina ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, don ko a shekarun da United ba ta ƙoƙari tana doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Amma fa wannan ƙungiyar Mikel Arteta ne. Mikel Arteta bai zo da wasa ba a wannan kakar. Wasannin da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ta lashe suna da dama. A gasar ajin Premier, Manchester United ne kacal ta doke ta, sai can jaras guda biyu. Idan kuma ƙungiyar ta Arsenal ta fito wannan wasa tare da zammar cewar za ta zo ɗaukan fansa ne, ta yi kuskure. Wanda ta zo kawai da niyan fafata wasa ta doke Manchester United ta ɗauki maki uku kamar yadda ta saba, ko ce kamar yadda ta saba a wannan kakar, ko shakka babu ina ga shine abin da ya fi dacewa ƙungiyar ta Arsenal ta sanya a ranta. Za mu jira mu ga yadda wannan kara zai kasance, Manchester United da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal a filin wasa na Emirates ranar Lahadi da misalin ƙarfe 5:30. Mu tsallake gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, duk da cewa a ranar Litinin Tottenham za ta kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Fulham. Kamar yadda na faɗa dai, ƙungiyar ta Fulham da Tottenham tsakanin su maki 2 ne kacal. A gasar La Liga ta ƙasar Spaniya, Barcelona da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Getafe, wasa mai matuƙar muhimmanci wa ƙungiyar ta Barcelona, ko shakka babu. Idan har suka samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Getafe, za su ba ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid tazaran maki 6, wanda haka zai sanya su dora matsin lamba a kansu na wasa da za su fafata da daddare da misalin ƙarfe 9 a ranar Lahadin da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Athletic Club. Wannan wasa yana da matuƙar muhimmanci. Filin wasa na Athletic Club yana da matuƙar haɗari, musamman wa Real Madrid, wanda kowace ƙungiya ta dangana wannan filin wasa tana fuskantar ƙalubale, ko shakka babu. Ina ganin babban dama ga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ta doke Getafe da wuri, Ta zarce Real Madrid, ta sanya matsin lamba akan Real Madrid ɗin, ta jira ta ga mai Real Madrid za ta yi. Wanda ƙungiyar ta Barcelona a wannan kakar mun ga ta shawo kan irin ƙalubale da take fuskanta a wasannin kofuna. Wasannin baya-baya guda biyu na kofi ta doke Real Madrid ci 3-1, ta doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta, ba zan iya tuna sunan ƙungiyar ba, wanda sunan ƙungiyar yana da matuƙar sarƙaƙiya a cikinsa gaskiya. Ta doke ta da ci 5-0. To dai a halin yanzu ga ta ga Getafe, idan ta samu nasara za ta bada tazara wa Real Madrid, wanda ita ma da alama ta ɗan fara shawo kan abubuwa, tunda mun ga yadda mai horaswa Carlo Ancelotti ya yanke hukuncin bawa ɗan wasa Dani Ceballos dama, wanda bayan shigansa wannan kara mun ga irin muhimmiyar rawa da ya taka na tallafawa Real Madrid. Ina ga lokaci ya da mai horaswa Carlo Ancelotti zai ɗauki wasu matakai a cikin tawagarsa na ganin ya sauya wasu 'yan wasa kuma ya kawo wasu daga benci na ganin sun inganta ƙungiyar ta Real Madrid. Ko shakka babu, Real Madrid za ta kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Athletic Club. Za mu jira mu gani bayan Barcelona ta tunkari ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Getafe a gasar ta cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Gasar cin kofin Serie A ta ƙasar Italiya ko a daidai wannan lokaci Victor Osimhen zai tunkari ƙungiyar ƙwallon kafa ta Spezia, yayin da ƙungiyar ta Napoli take ci gaba da yunkuri na ganin cewa ta lashe gasar cin kofin Serie A ta ƙasar Italiya a daidai wannan gabar. Kuma ina ganin wannan wasa da Spezia da dama ne ga ɗan wasa Victor Osimhen ya ci gaba da taka rawar gani a wannan kakar. Shi ko Ademola Lookman na Super Eagles ta Najeriya, shi ɗin ma ƙungiyarsa za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Juventus. Atalanta dai za ta kara da Juventus ne, wanda ƙungiyar ta Juventus a baya bayan nan mun ga irin ƙalubale da take fuskanta ita ma, na ganin bayan lashe wasanni bakwai Napoli ta doke ta har da ci 5-1 a wasan da suka fafata. Dama ga Ademola Lookman shi ma amfani da damarsa na ganin ya rage tazarar da ke tsakaninsa da Victor Osimhen bayan kwallaye biyu da ya zira a karawar da suka yi a ranar Alhamis ɗin da ta gabata. A daidai wannan lokaci dai Victor Osimhen da ɗan wasa wato Ademola Lookman su ne jerin 'yan wasa guda biyu wanda suke taka rawar gani kuma suke jan zaransa a gasar cin kofin Serie A ta ƙasar Italiya, duk da cewa a wannan kakar mun ga 'yan wasan Super Eagles ta Najeriya, musamman 'yan wasan gaba, da ke taka rawar gani a cikin jerin manyan gasanni da suke fafata a nahiyar Turai. A daidai wannan lokaci na ka ƙarshen wannan tattauna, da fatan ka ji daɗin kasancewa tare da ni a wannan sharhi da muka yi dangane da wasannin ƙarshen mako a daidai wannan gabar. Ina godiya da gudunmawar ku 100% a koda yaushe, kuma da fatan za ku ci gaba da subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko ina kuke a faɗin duniya. Muna godiya 100%, sai an jima.